Su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji ni har ya fahimta? Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci, na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zake ruwa Allah da wuɗa cikin ta mun kwanta.
Halimatu.
Idan na mace yanzu yanzu na.
Halimatu.
Na zo wurinki ne, ina so mu yi magana da ke ta fahimta.
Ba wata magana da za mu yi da kai. Ba abin da za ka gaya min, Alhaji. Har akwai wani abin da za ka gaya min? Ka ga Alhaji Usman, kawai ka bar ni in ji da damuwar da ta dame ni.
Don Allah, don Annabi, ki saurare ni. Mu yi maganan nan ni da ke saboda mu fahimci juna. Duk wannan kai da kuma da tara jijiyan waya ba namu ba ne. Kin ga Hajiya Fati, duk abubuwan da ke ga sun faru ba wani abu ba ne illa kaddara. Ke kanki kin san in ba kaddara ba, ba yadda za a ce duk matan da ke duniyan nan a ce in rasa wadda zan aura sai Zara. Kuma kin san.
Na san me? Ai ka ji, ba wani abin da za ka gaya min na yadda da kai, Alhaji Usman. Allah da Annabi kaɗai za ka gaya min in yadda da kai. Sabida ka cuce ni, ka ci amana ta, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Wai duk matan duniyan nan, wai Zara, Zara ce za ka ɗauke ta ka ganta a matsayin mace? Yarinyar da sirikinka ya mata ciki, tsaban lalacewa, wai ka rasa waye za ka aura sai Zara za ka ɗauka a matsayin mace? Me za ka gaya min in yadda da kai?
To shikenan, shikenan, ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, please. Yanzu dai abin da ke so da ke, ke taso mu je, ga kaza ki can a falo, na siyo miki da drinks.
Wallahi kai da kazar, kai da kazar zan illata ku. Ka ɗauki kazar ka, ka fita min daga ɗaki. Ka fita, ba na son ganin ka.
Da kazan?
Ba za ka fita ba?
Shikenan. Allah ya wuce zuciyanki.
Kazar banza, kazar wofi, me zan da wata kaza? Tsinanniyar kaza.
Wato sai yanzu nake yadda da al'amarin yaran nan Musa, wanda kika baiwa aikin nemo ita wannan yarinyar Sa'adatu. Babu shakka jajirtacce ne. Kikin ga yaro abu kamar wasa, amma ya dage, ya baje kwanjinsa da basirarsa don ganin an gano ta.
Ai tun da muka haɗu da shi a baya, Alhaji, na gane cewa yaron kirki ne. Ko ba a bashi komai ba, sai inda ƙarfin shi ya ƙare.
No, ballantane ma lalle ilalla ko dole ma in ba shi wani tukwici gwaggwaba wanda zai ƙara kaman in masa ƙaimi, ya ji kaman an masa wata allurar ƙarfi don ya ƙara dagewa wajen ganin ya nemo ta.
Haka ne.
Ha'a, kin ga information ɗin fa da ake samu ta wajensa sun fi information ɗin da ake samu daga division ɗin ma gaba ɗaya. No.
Haka ne. Allah ya bayyana mana ita. Amma Alhaji, a gaskiya batan nan na Sa'adatu ya fara bani tsoro. Ina fargabar kada wani abu ya faru da ita.
Hajiya, kada ki damu. Bi iznillahi ta'ala za a ganta. Kuma insha Allah, Allah zai dawo mana da ita cikin aminci. Ke dai Addu'a Allah nuna mana ta cikin aminci. Okay?
Amin.
Yeah. Gosh.
Ce ɗaki.
A'a, ban gaya miki ba.
Na'am.
Na yi wa kwamishinan 'yan sanda magana akan yaron nan Musa. Kisan za su yi promotion ne cikin 'yan kwanakin nan? To na roƙa masa alfarma, sai ki taya shi da addu'a.
Alhamdulillah. Na ji daɗi Alhaji, domin Musa ya taimake mu a rayuwa ni da su Halima.
Wannan ai ba wani abu bane. Kin san ita a rayuwa duk irin halin da mutum yake ciki, kowace sana'a yake, in ma aiki ke kai, ko da me kake yi dai ka sa a gaba a rayuwa, to burinka a kullum ci gaba. Ɗan kasuwa ne, burin su ga shago yana ƙara bunƙasa yana cika. Haka shi kuma in ma'aikaci ne na gwamnati, so yake kullum iji mukami na ƙara sauka daga wani sai wani.
Haka ne.
Ko ba ka bane ne?
Wallahi.
To shi wannan kawai shi ne, ba wani abu ba. Eh.
Alhaji, na ce ya maganin aurensu da Halima ne?
Haba Hajiya, me yasa kike min katsalandan ne don Allah akan batun nan ne? Me yasa kike neman yi min shishigi akan batun auren Halima ne? Ai tun da yaron nan Faruk ya tsallake ya batta, yaron nan ta so shi kamar me, amma aka wayi gari kwatsam aka neme shi aka rasa, ya gudu ya tafi. To ni kuma nan ki kai na hukunci, babu wanda Halimatu za ta aura idan ba Bilal ba.
Alhaji, a gaskiya ya kamata ka sake tunani akan maganar nan. Domin maganar gaskiya, Halima ba ta san Bilal.
To wai ke ni fa in baccin ma matsalar rashin ganin Sa'adatin nan, wallahi da yanzu an wuce wurin. Ai kana taka ni dai ma kawai Allah na tasa, amma wallahi na ni da guri na an ga Sa'adatin gaba ɗayansu in haɗa in aurar da su lokaci guda. To amma abin da yake zuciyata yanzu, muddin muka ga Sa'adatin Allah ya dawo mana da ita lafiya kamar yadda muke fata, to ko ba haɗa su taron ba, to na tabbatar miki zan aurar da Halima, zan aura wa shi Bilal ɗin. Saboda me? Ni ne mahaifinta, ni Allah ya bai wa hukuncin nema mata mijin da ya dace da ita, miji nagari. Kin kuma san ba zan cuce ta ba, zan zalunce ta ba. Kin san babu yadda za a yi uba ya wa ƴar shi zaɓin tumin dare. To na yanke hukunci, Bilal na yadda da shi, na aminta da shi, kuma shi zan aura wa Halimatu. Please.
Halima. Halima.
Umma, dan Allah ba abin da zaki ce wa Abba?
Na me fa?
Umma, a gaban ki fa ya ce Bilal zan aura. Bilal ɗin nan fa ba shi da kirki. Na san baki rayu da Bilal ba, amma ko yaya kin san halayyarsa. Umma, Bilal ba shi da tarbiyya. Baya girmama na gaba da shi. Yanzu dan Allah irin wannan ne mijin da ya kamata na aura?
Ki haƙuri Halima. Ki ci gaba da addu'a. Ni ma zan taya ki. Babu wani Babu wata mace ko wani mutum da zai tsallake ƙaddararsa, kuma wani baya auren matar wani. Duk yadda kika so ki kauce wa Bilal, idan har shi ne mijinki sai kin aure shi. Haka kuma duk yadda Alhaji ya so, idan ba shi ne mijinki ba, ba za a yi ba.
Umma, yanzu kenan kina nufin shi kenan in je in auri Bilal?
Ba haka nake nufi ba, Halima. Ba na so ne ki zaki, Halima. Baki san inda rana za ta faɗi ba. Kina ganin irin faɗi tashin da nake akan maganan nan. Ni ma na fi so ki auri Musa, amma ba na so in saki akan abin da ba ni da masaniya a kai. Ko ba komai, Allah da kanshi ya ba mahaifinki dama ya zaɓa miki miji kuma ya aurar da ke. Mu namu kawai sai dai mu sa albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri, Halima.
Haka ta kwalkwali kuɗi a hannun mutumin nan?
Bilal, yanzu abin da ka aikata kana ganin ya dace kenan?
Ban gane ya dace ba. Kai Hamza, baka ganin abin da yake min ne?
To me maka? Dan kun hana neman aure da shi? Haba Bilal, dan Allah. Kai fa da bakinka kake faɗa cewa yaron nan dashi zai aure yarinyar nan. Dan an samu haka san aka san haka? Ya tafi ya dawo. To menene laifinsa?
To me ya dawo da shi? Uban waye ce ya dawo? Idan ya dawo me zai yi? Me zai aikata da ya dawo? Kaga Hamza, bari in faɗa maka, na rantse da Allah idan kana min irin wa'innan maganganun, na rantse da Allah ranka zai ɓaci. Kai ma idan raina ya ɓaci, wallahi ka ji tsoron abin da zai faru.
To Allah ya baka haƙuri.
Likita, dan Allah kana ji, ka faɗa min me ke faruwa da mijina ne. Ko motsi bai yi, kana ganin hannun shi ko motsawa bai yi. In akwai matsala ba damuwa, ka faɗa min. Dan Allah ka faɗa min.
Ki haƙuri Hajiya. Harbin da aka yi masa ba an yi masa dan ya rayu ba ne. Dan an same shi a makarfafa gaskiya, kuma harbin da aka yi masa ya kamata a ce ya tafi har abada. So amma Allah cikin ikonsa mun shawo kan matsalar. Insha Allah nan da ba da jimawa ba zai dawo hayyacinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faruk, waye yake so ya raba ni da kai? Waye yake so ya shiga tsakaninmu, Faruk? Dan Allah Faruk, ka tashi, kar ka mutu, dan Allah. Ka tashi in nuna maka gata da soyayya, in kankare dukkan laifukan da na maka. Dan Allah, ya Rabbi, duk wanda yake so ya ga bayan mijina, Allah ka ga bayan shi kowaye. Jamila, kin ga abin da ke faruwa ko? Muna namu, Allah na nashi. Ashe duk abin da muke yi, makiya ma suna zagaye da shi, ana so a raba mu da shi. Jamila, ki
Ki yi haƙuri, Asiya. Yaya zai tashi, insha Allah za ku yi soyayyar ku kamar yadda kuke. Ki yi haƙuri.
Inna lillahi. Dan Allah kai wani abu. Dan Allah ku yi wani abu a kai. Dan Allah ku taimake ni, ku yi wani abu.
Kwantar da hankalinki Hajiya. Ni yanzu zan tafi. Kuma da son samu ne ya kamata a ce akwai wanda zai zauna tare da shi, bai kamata a bar shi shi kaɗai ba.
Sannan akwai 'yan sandan da suka kawo mana shi, daman suna son su ganki ku yi magana. So idan na je zan turo maki su. After insha Allah.
Dan Allah. Dan Allah. Faruk.
Wannan abun kunya da yawa yake. Ai dama jira nake in ga da wani ido za ka je ka kwana a ɗakin Zara a matsayin mijinta. Ashe dai da sauran kunya tun daga shi a falo ka kwana.
Ina za ki je yanzu? Dan kin ɗauko gyale kin yafa da sassafe. Eh? Amma fa ki sani na gaya miki. Duk ran da kika sa ƙafa kika fita gidan nan da sunan yaji, wallahi kin tafi kenan, ba za ki dawo ba.
Alhaji kenan. Ai abin da baka sani ba shine ko kura ta mutu ta fi ƙarfin Allah sarki. Kaga ba fa barazanar ka bace za ta hana ni fita. A kankin kaina ne don ban ga wata ƴa mace da za ta zo cikin gidan nan tafi in bar mata gida ba. Babu ita. Na ga ma kaman baka da labarin abin da yake faruwa. Ko da yake baka buƙatan ka san abin da yake faruwa a matsayinka na ango.
Me yake faruwa?
Ai gaya maka ma ba shi da amfani. Ko da ke tsohon mijin matarka ne, ko in ce dadiranta. Ya haɗu da tsautsayi aka harbe shi.
Allah ya baka lafiya mijina. Hello, Abba.
Hello, Asiya. Kina lafiya?
Lafiya lau.
A'a. To me ke faruwa da Faruk ɗin? Na ji Hajiya ta ce wai ya haɗu da wani tsautsayi ko?
Abba, ni ma ban sani ba. Kawai kira na aka yi daga asibitin. Wai barayi ne suka tare musu hanya suka harbe shi.
Zan zo asibiti in same ku insha Allah. Allah Ubangiji ya bashi lafiya, sai na zo.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum. Bill Bell. Irin wannan kuɗi haka. Na ji ka samu irin wannan kuɗi haka ne, Hajiya Bulki?
Ɗahiru.
Na'am Bilkisu.
Ɗahiru.
Na'am Billy Bell.
Ɗahiru.
Na'am Bilkisu.
So nawa na kira sunanka?
So uku.
To ka fita daga cikin idona na rufe. Wallahi ka ɓata min rai daga a sanyin safiyan nan. Wallahi ka ɓata min rai kai ma sai na ɓata maka.
Dan ban zo nan dan ɓata miki rai ba. Kawai dai gani na irin wa'annan kuɗaɗe haka.
To ina ruwanka? Naka ne? Na ce naka ne? To bari in faɗa maka. Wallahi idan ma ka sa rai a cikin wannan kuɗin sisi ba za ka samu ba.
Haba Bilki. Haba Bilki suna. Yanzu akwai wani abu da zaki samu duniyan nan ki guje ɗahiranki? Ɗahiranki fa Bilki.
Wallahi ka fita daga cikin ɗakin nan, in ba haka ba zan iya zabga maka mari.
Yanzu da
Ka fita na ce, ka fita kawai, ba na son ganin ka.
Kuɗi, haba Bilki na.
Ina gaya maka ka fita ka bani waje. Ka fita ka bani waje. Ka fita. Mayaudarin banza, mayaudarin wofi. Ka zo ka dame ni da surutun banza da wofi, ka zo ma ka sa ni na ɓata lissafi. To, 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 idan ma kai maye ne. To, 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 sun fi ƙarfinka.
Na kwanan mu.
Aikin banza, aikin wofi.
Kana da matanka amma idonka yana kan matan wasu? Wannan wani irin masifa ne?
To, daga abin arziki. Allah ya kyauta tu.
Ya kyauta na gaba. Kuna da matanku amma idanku na kan matan wasu.
Gani.
Na ganki, amma ai ba bayan ki nake son gani ba. Ina son ki juyo ne ki fuskance ni domin da albishir na zo miki.
Bilal, duk albishir da kake takamar ka zo min da shi, na san bai wuce ka ce abba na baka damu aure na ba. Wannan kuma ba albishir ba ne ba, domin na riga ka sani. To in wannan ma ka kamun a matsayin albishir, kana tunanin zan yi farin ciki ne?
Da gaske kike? Na san cewa Abba yana nema na ne ba don komai ba sai don ai magana akan tsaida ranar aure na da ke. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa na ji daɗin wannan albishir ɗin da kika bani. Domin na daɗe ban ji albishir ɗin da ya min daɗi ba irin wannan. Kuma ina mai tabbatar miki zan gaggauta zuwa in samu Abba domin na san magana da za a yi na tsaida ranar bikina ne da ke. Na za ki je? Ai baki tsaya na gama faɗa miki abin da na zo miki da shi ba. Na zo ne in miki albishir da mutuwar Faruk. Kin ga yanzu bana tunanin akwai wani abu da zai iya mana katanga tsakani da ke na mallakar junanmu. Sai wannan figaggen ɗan sandan. Bana tunaninsa a matsayin komai a wurina domin shi ba matsalata ba ne. Wannan albishir ɗin da kika sanar da ni ya sa zai samu waraka da sassauci game da tarwatsa rayuwarsa. Wannan bindigar da kike gani da ita ne amfani wajen fasa zuciyar Faruk.
Haba Halima, haba Halima, yanzu wannan kukan ba za ki daina shi ba? Wannan wace irin jarabawa ce? Ina nan Faruk ɗin nan ya wulaƙanta ki, amma shine za ki zauna ki damu mutane a kan shi. To wallahi kar ki bari Alhaji ya dawo gidan nan. Kin san halin shi sarai, in da ya zo ya same ki cikin wannan halin, ba zai miki ta daɗi ba.
Umma, dan Allah ki bar nan je in ga me yake faruwa. Idan har da gaske ne Bilal ya harbi Faruk, ya kamata in san me yake faruwa. Zaman da nake a nan ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Dan Allah.
Ki je akan me? Ke awa?
Umma, na san yanzu ni ba komai bace a rayuwar Faruk. Amma tabbas a baya Faruk ya so ni. Umma, ki tuna irin alkhairin da Faruk ya mana sanda kowa ya juya mana baya. Amma yanzu abu ya same shi, ai ya kamata a ce mun je. Umma, dan Allah. Umma, ai ya kamata ko da halin da yake ciki ne mu sani. In dai ba so muke mu zama butulu.
Bakin Faruk nake ba Halima. Ke kanki ki tuna irin wulakancin da ya miki ko in ce yayi mana a cikin gidan nan. Sanadin Faruk yau Sa'adatu ba ta cikin ahalinta. Sanadin Faruk gani kullum cikin tashin hankali da bakin ciki. Ta yaya zan manta da shi? Tabbas Faruk ya mana alkhairi Halima, wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. Amma sanadiyar yadda da shi da muka yi sai ya rufe alkhairin shi da sharri.
Umma, Allah ba laifin Faruk ba ne. Ko yau aka ba shi damar ƙara aure, na tabbata gidan nan zai zo. Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki ban dama in ji. Dan Allah.
Me yasa ba za ki bata ta je ba? Ya kamata ki bata ta je ta duba shi.
Kina ganin Murja, Bilal zai iya ɗaga bindiga ya kashe mutum? Sam, ban gasgata maganar nan ba.
Ni kaina ba wai na gaskanta maganar ba ne. Duk da kasancewan Bilal wani irin gaɓo ne, kuma akwai ƙuruciya tattare da shi. Kawai da ina tunanin ya faɗi mata ne saboda hankalinta ya tashi, ta amince da shi.
Kina ganin ya za in batta ta je, Alhaji bai sani ba. Ni kaina na ga dacewar ta je ta duba shi. Amma idan Alhaji ya zo bai ganta ba, zai iya zama abin magana. Ballantana kwanan nan abin magana baya yi mai kaɗan.
To ba sai na raka ta ba? Sai na faɗa wa Alhaji cewa zan je wurin Yaya Rabi. Na san ba zai hana ni ba.
A'a Murja, ya za a yi ki fita da a cikin wannan halin da ke ciki, Murja?
Anta Amina, ba fa lokacin haihuwan bacci ba, balantana a ci idan na fita zan haihu a titi. Saura wata 3 nan gaba kafin haihuwata. Kawai dai ana ganin ina da girman ciki ne. Shi yasa ake ganin kamar haihuwa ta yanzu ko an jima. Saboda haka babu damuwa. Zan je na raka ta muga jikin nasa.
Momi? Na'am Binta.
Yanzu Momi, lalacewan baba ya kai har da zai aure Zara? Haba, Zara fa. Yanzu baba zai iya buɗe ido a cikin gida ya ga Zara a matsayin matar shi, kishiyarki mama?
Na nawa kuma? Ai aikin gama ya gama. Tunda har an ɗaura auren jiya. Kin gani? Yana nan shi kanshi yana ta dibi-dibi. Ya rasa yadda zai ya ma kasa shiga ɗakinta. Ki ɗaga wayar mana, Asiya.
A'a, wayan shi ce ai mama.
Eh to menene amfanin barin waya yana ta ringin? Wataƙila abokan kasuwancin shi ne. Sai ki sanar da su halin da ake ciki tunda kin ce ba wanda kuka gaya wa.
Dan Allah yadda ka ɗaga wayan nan, ka gaya min lafiya ƙalau kake. Dan Allah ka sanar mun kana kasuwa cikin ƙoshin lafiya. Ka gaya min labarin da na ji ba tabbas ba ne ba.
Lafiya? Wane ne?
Wace ce ke magana?
Wace ce ke da zaki ɗauki wayarsa? Kan dai labarin da na ji ya tabbata gaske.
Ai ni ya kamata in miki wannan tambayar. Ni za ki ba amsa, me ya haɗa ki da wayar mijina? Har za ki kira kina ɗan koke-koke?
Suna na Halimatu. Ni na san a tarihi ba za ki taɓa manta sunana ba. Dan shine sunan da ya tsaya miki a rai, ba za ki taɓa manta da ni ba.
Halima. Halima.
Halima.
Assalamu alaikum. Usman?
Haule?
Na'am.
Hakin tashi kenan?
Na tashi Usman tun ɗazuma. Iya, na ganka kai ɗaya haka a falon. Ina matan gidan suke?
To, ita dai Fatima ta ce ta yi tafi asibiti. To, ita kuma Zara kamar ina ga tana ɗaki a kwance. Bata tashi ba.
Kamar ya tana ɗaki a kwance? Kana nufin baka kwana ɗakin ba kenan?
Kai. Gaskiya Haule, ya za in kwana ɗakin Zara? Wato abin ne gaskiya ya min nauyi da yawa.
Haba Usman. Wannan wace iriyar magana ce kake haka? Matarka ce fa. Babu fa maganar kunya ko fulatanci in har an zo maganar iyalinka. Bari na je na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti Murja, duk abin da Bilal ya faɗa ya tabbata.
Wai kina nufin da gaske ne Bilal ya harbi Faruk?
Yanzu nan ne waya da matarsa. Ta ce mun suna asibiti, yana ICU, ba ma a bari a gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle ko in dai har da gaske ne Bilal ba mijin aure ba ne. Kuma bari Alhaji ya dawo. Zan faɗi masa.
Dan Allah kar ki faɗa masa, Anti Murja, ki shiru da bakin ki, ki banda in ji.
Gwara na faɗa masa, ya gaggawa janye ƙudurinsa akan aurenki da shi.
Yanzu dai ki shiru, ki banna in shirya in je gurin. Idan Umma suka ji ba su taɓa bari na na fita ba. Dan Allah ki bari in je in gan shi.
Umman ki ma ba za ta hana ki tafiya ba. Kuma yanzu ma na zo ne miki albishir cewa gobe insha Allahu ni da ki za mu tafi. Zan lallaɓa Alhaji ya bani na raka ki.
A'a Anti Murja, ki raka ni ina? A ta yaya za ki iya raka ni asibiti?
Abba, ina kwana?
Lafiya lau, Zara. Ya jikin naki?
Da sauƙi. Abba, ga abinci.
Okay, thank you. Allah ya miki albarka.
Haba Alhaji, menene dai na yi doguwar tafiya da wannan cikin? Kar ka manta fa, nan da wata 3 ne kafin nan EDD na ya cika. To haka zan ta zama ban je na duba 'yar uwata ba ta da lafiya?
Ke wato haka yanzu kin kasa gane ni. Ni fa abin da nake magana, ni ban hana a hau kuka ba, to amma a cire takalmi. Magana ta anan shine ban ce tafiya ce na hana ki gaba ɗaya ba, amma kin san akwai haɗari tafiya da wannan ciki a daidai wannan lokaci. Kin san yadda komai nawa da tunanina da hankali a zuciyata gaba ɗaya suka koma kan yaran nan da za a haifa. To muƙaddara abin Allah shi kiyaye sai a yi tafiyan nan wani abu ya faru. Kin ga ai garin neman ƙiba ne ake neman a jawo rama. Kin gane? So please, in babu cikin nan, ni daga nan har fallo in kina so ki tafi. Ba matsala ba ce. Kin gane?
Babu komai insha Allah, yanda za mu tafi lafiya haka za mu dawo lafiya insha Allah, ba abin da zai same mu.
Kin dai dage. Ko? Shikenan. Tunda dai kin matsa, sai kin je tafiyan nan. Ki magana da Halimatu sai ta raka ki. Ko babu komai dai in akwai ɗaurin wani abu, kin ga aka ce menene, ku biyu ne za ku yi tunani mai kyau fiye da a ce ke kaɗai ce.
To shikenan.
Amma dai wannan abincin, ko da ke ba zan ce komai ba, abincin mai ciki ne, na san akwai ƙiuya da yawa.
Salamu alaikum.
Salam, Anti Murja ya amince?
To ba dole shi ya amince ba?
Alhamdulillah. Mu tafi?
Eh to shikenan, bari in ɗauko mayafi.
Mayafi ni ma bari in ɗauko.
To shikenan, ba damuwa. Zan kira ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai kai wani irin abu ne haka? Me haka zaka shigo cikin falo ka dan ka ɓaci, ka wani kicin kicin da fuska sai ka ce an maka wani abu? Malam, ka faɗa min idan kuɗi ne baka da shi ka gaya min. Sai in baka, menene?
Kai ho Bilal, baka da wata magana sai ta kuɗi. Baka da wata magana, da an yi magana sai ka ce kuɗi sun yi wa mutum short. Kai baka duba mahangar rayuwa ne ta yadda jama'a suke kallanta?
Akwai wata mahangar rayuwa ne da ta wuce mutum ya duba abin da ya dace da rayuwarsa? Mahangar ita ce kawai ka nemi kuɗi.
Kuɗi shine darajar ɗan adam. Sannan idan baka da kuɗi, ba wanda ke kallon ka da daraja ko mutunci. Don haka ni ko ni na san mahangar da ta dace da ni.
To ni ba wannan ke tafa da ni ba.
Ina jin ka.
Amma kana san da cewa Faruk yana asibiti bai mutu ba?
What? Bai mutu ba?
Ɗan adam masani kan me ke damun shi.
Halimatu.
Bincike kai kafin maganar zagin shi.
Halimatu.
Duka a cikin zuciya ba a so sashi.
Halimatu.
Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi.
Halimatu.
Da mai zance a cikin al'amurana.
Halimatu.
Wa yake da hannu? Ni ba na zargin kaina.
Halimatu.
Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana?